To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗi kan abin da ka iya zuwa ya dawo bayan da mayaƙan Hutu da ke Yemen suka kaddamar da wani gagarumin hari a kogin Bahar Maliya. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah waje da hare-haren da 'yan tawaye mayaƙan Hutu ke kaiwa akan jiragen ruwan da ke bi ta kogin Bahar Maliya. Haɗin kan da sojojin Rasha ke yi da ƙasar Koriya ta Arewa domin ci gaba da yaƙin da take yi a Ukraine na janyo Allah wadai daga ƙasashen duniya.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Rivers a Najeriya ta tabbatar da mutuwar mutane 11 sakamakon wani hatsarin kwale-kwale da ya faru da yammacin shekaran jiya Talata a yankin Andoni da ke tsibirin Boni. Sannan za ku ji cewa a wannan makon ne kotun ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fara zaman duba ko akwai buƙatar a samar da wani matakin wucin gadi a kan Isra'ila don ƙoƙarin dakatar da yaƙin da ke faruwa a Gaza. Bayan haka za mu kawo muku shirin Domin Iyali wanda ya tattauna akan ƙalubalen da wasu matan aure a Jamhuriyar Nijar suka fuskanta a shekarar 2023 da ta gabata. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ƙoƙarin shi na baya-bayan nan na ganin an kaucewa yaduwar yaƙin da ake yi a Gaza, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗi kan abin da ya ka iya zuwa ya dawo bayan da mayaƙan Hutu da ke Yaman suka kaddamar da wani hari mafi girma a kogin Bahar Maliya. Blinken ya shaida manema labarai a babban filin jirgin saman Bahrain na Manama a ranar Laraba cewa hakika sun samu hari mafi girma a jiya. Ya ce waɗannan hare-haren na an kai su ne da taimakon ƙasar Iran da kayan aiki na kimiyyar zamani da bayanan sirri da ma sauran bayanai, kuma shakka babu mutane na ji a jika. Ƙasashe sama da 20 da suka hada da Bahrain sun lashe takobin yin daren ga 'yancin bi ta ruwan na Bahar Maliya, cewar Blinken bayan tattaunawar shi da Sarki Hamad bin Isa Al Khalifa na Bahrain. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da hare-haren da 'yan tawayen mayaƙan Hutu ke kaiwa kan jiragen ruwan da ke bi ta kogin Bahar Maliya, inda ya kiran da su gaggauta janyewa. Jakadar Amurka Linda Thomas Greenfield ta ce hare-haren da mayaƙan Hutu ke kaiwa kan jiragen ruwan ƙasashen duniya ba wai barazana ce kawai ga sha'anin tsaro ba, amma har da barazana ga tattalin arziki da haddasa karuwar farashin abinci, magunguna da makamashi. A cikin wata yarjejeniyar daftarin kwamitin da ƙasashen Amurka da Japan suka rubuta, mambobin kwamitin sun yi kiran da a gaggauta taka birki ga hare-haren, suka kara da cewa hare-haren na haifar da cikas ga sha'anin cinikayya a duniya da 'yancin da damar su ta tafiya akan ruwa da ma sha'anin tsaro da zaman lafiyar yankin. Wannan matakin dai na zuwa ne a matsayin martani ga jerin hare-haren da amfani da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙi da tunkarar jiragen da ke tafi akan ruwa da mayaƙan ke yi ta amfani da ƙananan jirage, lamarin da ya dagula harkar tafiye-tafiye akan ruwan mai matuƙar mahimmanci da ya haɗa ruwan yankin Arabia da na Mediterranean. Haɗin kan da sojojin Rasha ke yi da ƙasar Koriya ta Arewa domin ci gaba da yaƙin da take a Ukraine na janyo Allah wadai daga ƙasashen duniya, ciki kuwa har da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da Rashan ke da wakilcin dindindin a cikinsa. A jiya Laraba ne mambobin kwamitin tsaron na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Birtaniya, Faransa, Japan, Malta, Koriya ta Kudu, Slovenia, Amurka da Ukraine suka yi Allah wadai da mugan hare-hare uku ta sama da Rashan ta kai a ranar 30 ga watan Disamba bara da ranar 2 da 6 ga watan Janairu. Kwamitin ya faɗa cikin wata sanarwa cewa an kai waɗannan muggan hare-hare ne a wani ɓangare ta yin amfani da makamai masu linzami samfarin ballistic da makaman da ke cilla makaman masu linzami samfarin ballistic da aka samo daga ƙasar Koriya ta Arewa. A makon jiya ne dai mai magana da yawun kwamitin tsaron ƙasar Amurka John Kirby ya shaidawa manema labarai cewa lalle waɗannan hare-haren sun yi kamari kuma abin damuwa ne matuƙa. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji karashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers a Najeriya ta yi ƙarin bayani dangane da wani hatsarin kwale-kwale da ya faru a yankin Andoni a tsibirin Boni ranar Talata, wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 11.
Rundunar ta ce kwararren jami'anta na kan aiki don gano ragowar gawarwakin da ke cikin ruwa. Wakilin Muryar Amurka Lamido Abubakar Sokoto ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Fatakwal.
Bayanai dai na nuna cewar da yammacin jiya ne wani ƙaramin jirgin ruwa, wato kwale-kwale, ya yi hatsari a shiyar Andoni da ke jihar Rivers, inda rahotanni suka tabbatar da mutuwar akalla mutane 20. Haka kuma an nunar jama'ar da ke cikin jirgin kamin gamuwa da ajalinsu suna kan hanyar su ne ta zuwa tsibirin Boni. Jirgin na ruwan dai da aka tabbatar da kifewarsa ya nutse nan take a cikin ruwa, kuma hukumomin tsaro a jihar ta Rivers suna ci gaba da ƙoƙarin lalabo gawakin da suka saura na ɗimbin jama'a da suke cikin jirgin sakamakon wannan hatsari. Kuma mafi yawancin waɗanda suka rasa rayukansu mata ne da ƙananan yara. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta tabbatar da wannan lamarin, kuma ta ce mutane akalla 11 ne suka rasa rayukansu. DSP Grace Iringe-Koko ita ce mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Rivers.
Actually, there was a boat mishap. I think this is a wooden boat Ogarashi visited the scene of incident where
Tana cewa ne mun samu wannan labari na wani ƙaramin jirgin ruwa na kwale-kwale da ya taso daga garin al'ummomin Oka, wato Andoni, da ke jihar Tariba, wanda ke kan hanyarsa ta zuwa tsibirin Boni. Jirgin dai ya kife da mutane nan take, kuma 11 daga cikinsu sun rasa rayukansu, sannan kuma mata ne da ƙananan yara. Sannan kuma ina son tabbatar maka da cewa mun tura jami'anmu da suke da ƙwarewa kan ruwa domin ganin cewa an ceto wasu gawawwaki da suke kan ruwa.
11 passengers were drowned.
Akwai dai bayanai da ke nuna cewa hatsarin jirgin ruwa na ƙara yawaita a sassa daban-daban na Najeriya. Musa Kilemin Ifeazu shine shugaban ƙungiyar direbobin jiragen ruwa ta ƙasa.
It's equally the responsibility of the boat owners and handlers to ensure that the life jacket that they even have are functional.
Ire-iren waɗannan hatsarura a iya kauce masu muddin aka yi abin da ya kamata kuma lokacin da ya kamata ta hanyoyi biyu. Hanya ta farko dai ita ce a ɗauki matakan da suka kamata domin lodin da ake wanda ya wuce kima. Na biyu kuma a yi amfani da rigar kuɓuta daga gararin hatsarin jirgi, musamman ga matafiya a sassa daban-daban na Najeriya.
Do more. They should do more.
Ita ma wata 'yar jihar Rivers da ke tafiye-tafiye kan ruwa ta ce.
One of the reasons why people cut corners most times is that
Tana cewa ne akwai buƙatar yin aikin wayar da kan jama'a, musamman ga direbobin jiragen ruwa da matafiya a cikin ruwa. Ya kamata fasinjoji su yi amfani da rigar kariya domin kaucewa gararin haɗarin jirgin ruwa.
Help to address funding in that sector so much that it translates to the end users.
Kungiyar masu jiragen ruwa ta Najeriya dai ta ce hatsarin jiragen ruwa a sassa daban-daban na Najeriya shine babbar matsalar da ke damunta, domin kuwa a shekaru 10 da suka gabata an tabbatar da rayuka 300,123 sun salwanta kamakon hatsarin jiragen ruwa a sassa daban-daban na Najeriya. Kuma ko a baya-bayan nan sai da mutane biyar suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin jirgin ruwa a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
Madalla a gaida Lamido Abubakar Sokoto. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A ranar Laraba ne gidan talabijin ɗin ƙasar Belarus ya rawaito cewa hukumomi sun aike da wani rukunin yaran Ukraine da suka iso kwanan nan daga yankin Ukraine da Rasha ta mamaye domin ba su horo tare da sojojin ƙasar ta Belarus domin sanin yadda za su tsira a yayin tashin gobara. Ukraine da ɓangaren 'yan adawa na Belarus sun yi zargin cewa Rasha ta gama baki da Belarus, inda suke aikewa da ɗimbin yaran Ukraine zuwa Belarus ta hanyar da bata dace ba. Lamarin da masu caccaka suka bayyana da wata farfaganda ta hure ma yaran kunne yadda za su ƙi jin, wato yadda za su ƙi jin ƙin jinin Rasha. Rahoton na jiya Laraba ya bayyana cewa 35 da aka yara 35 da aka ɗauko daga garin Anstrais da ke gabashin Ukraine da Rashan ta mamaye, inda hukumomin Belarus suka ce sun aike da yaran zuwa garin Mogilev da ke kudancin Belarus.
Wata ƙungiyar Amurkawa 'yan asalin Afghanistan mazauna Albany a birnin New York na nan Amurka sun buɗe wata cibiyar al'umma domin taimakawa tsugunar da sabbin 'yan Afghanistan ɗin da suka shigo Amurka. 'Yan ƙasar ta Afghanistan da suka tserewa ƙasar su bayan da Taliban ta amshi iko a ƙasar a shekarar 2021 sun samu taimakon da ya tserar da su daga shingen tsarin dokokin shiga Amurka domin fara sabuwar rayuwa a nan Amurka. Mataimakin shugaban cibiyar al'amuran Amurka, wato Amurkawa 'yan asalin Afghanistan, Yusuf Sharzad, ya shaida wa Muryar Amurka cewa a lokacin da gwamnatin Afghanistan ta wargaje, an samu ƙarin 'yan ƙasar da suka riƙa yi wa Amurka tsinki, yadda gwamnatin Amurkan ta gaza iyawa da lamarinsu, abin da ya sa ya zama wajibi a taimaka musu. Ya ce sun ɗauki hayar wani wuri domin samar da matsuguni ga sabbin shigowa domin fara rayuwa a nan Amurka.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. A wannan makon ne kotun ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta fara zaman duba ko akwai buƙatar a samar da wani matakin wucin gadi akan Isra'ila don ƙoƙarin dakatar da yaƙin da ke faruwa a Gaza. Kate Bartlett da ke birnin Johannesburg ta bayyana tarihin yadda gwamnatin Afirka ta Kudu ta daɗe tana goyon bayan al'ummar Falasɗinu. Ga Sarfilu Hashim Gumel da fassarar rahotonta.
Ƙasar Afirka ta Kudu ta je ICJ ko kotun duniya da ke Hague tana tuhumar Isra'ila da aikata kisan kiyashi a Gaza. A ranakun Alhamis da Juma'a kotun za ta saurari muhawara daga ɓangarorin biyu. Sannan za ta yanke hukuncin kan ko za ta bayar da umarni na wucin gadi da zai dakatar da Isra'ila kai hare-hare a Gaza. Clayson Monyela, kakakin sashen hulɗa da ƙasashen waje na Afirka ta Kudu, ya bayyana dalilin da ya sa Afirka ta Kudu ta ɗauki wannan mataki.
There are ongoing reports of crimes against humanity and war crimes being committed, as well as reports that acts meeting the threshold of genocide or related crimes as defined in the 1948 Convention on the Prevention and Punishment of Genocide have been and may still be committed in the context of the ongoing massacre.
Ana ci gaba da samun rahotannin laifukan cin zarafin bil'adama da laifukan yaƙi da ake aikatawa, da kuma rahotanni da ke nuna cewa akwai ayyukan masu daidai da matakan kisan kiyashi ko laifukan da ke alaƙa da shi, kamar yadda aka ayyana a yarjejeniyar daƙile ko hukunta laifukan kisan kiyashi ta 1948, wanda har yanzu ana ci gaba da aikata kisan kiyashin a Gaza.
Have been, may still be committed in the context of the ongoing massacres in Gaza.
Afirka ta Kudu da Isra'ila duk sun rattaba hannu kan yarjejeniyar. Masana harkokin shari'a sun ce cikakkiyar shari'ar da za ta tabbatar da cewa Isra'ila ta aikata laifukan kisan kiyashi zai iya ɗaukar shekaru. Amma sauraron ƙara a wannan makon wani mataki ne na gaggawa na neman a gaggauta ɗaukar mataki kan Isra'ila a halin yanzu. Idan Afirka ta Kudu ta yi nasara a wurin da ake wa lakabi da kotun duniya, zai zama abin kunya ga Isra'ila a duniya, kamar yadda lauyoyi suka shaida wa Muryar Amurka a wannan makon. Duk da haka, yayin da hukunce-hukuncen da kotun take yankewa ba koyaushe ake bin su ba. Misali, har yanzu Rasha ta ƙi yin biyayya ga umarnin kotun na shekarar 2022 na ta dakatar da mamaye take yi wa Ukraine. Mia Swart, wata Farfesa a fannin shari'a ta duniya a jami'ar Witwatersrand ta Afirka ta Kudu, ta yi bayani.
Enforcement is typically the Achilles heel of international justice. At the ICJ, it's probably highly likely that Israel will not immediately desist from all military action should the court order this.
Tabbatar da hukuncin na kotun duniya ta ICJ, da alama Isra'ila ba za ta yi biyayya da shi nan da nan ba, na dakatar da ɗaukan matakin soja idan kotun ta ba da umarnin hakan.
Should the court order this. And that this will then have to go to the Security Council.
Kuma hakan zai je gaban kwamitin tsaro. A matsayinta na mamba ta dindindin a hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, Amurka tana da ikon hawa kujerar naƙi kuma babbar ƙawa ce ga Isra'ila. Washington, kamar gwamnatin Isra'ila, ta kira ƙara Afirka ta Kudu maras inganci. Taimakon da Afirka ta Kudu ke baiwa al'ummar Falasɗini ya daɗe, in ji Gerald Kemp, wani Farfesa a fannin shari'a na jami'ar yammacin Ingila, Bristol.
There's also an historic reason for this. The African National Congress, the governing party of South Africa, has a very long-standing relationship with the people of Palestine, with the Palestinian Liberation.
Har ila yau akwai wani dalili na tarihi. Jam'iyyar African National Congress da ke mulki a Afirka ta Kudu tana daɗaɗɗen dangantaka da mutanen Gaza, Falasɗinawa.
So therefore, there's also historical significance South Africa is taking the lead
Don haka akwai muhimmin tarihin cewa Afirka ta Kudu ce a kan gaba wajen kai Isra'ila gaban kotun ICJ.
bringing Israel to the ICJ.
Ita kanta jam'iyyar African National Congress ko ANC a takaici ta kasance a da an haramta mata gwagwarmayar neman 'yanci.
Wacce ta jagoranci gwagwarmayar yaƙi da gwamnatin wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Kuma ta ce tana ganin irin haka a cikin halin da Falastinawa ke ciki. Tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Nelson Mandela abokin tsohon shugaban Falastinawa Yasser Arafat ne. Kuma ya yi fice wajen cewa 'yancin Afirka ta Kudu ba zai kammala ba har sai Falasɗina sun samu 'yancin kansu.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da fassarar wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wannan takunkumi da muka shiga, makwabtan mu, ƙasashen mu, amunan mu da muke tare da su na yau da gobe, ba tun yau ba, wanda muke raba wuya ko daɗi, ya zamana sun ɗora mana takunkumi. Wutan ma da muke sha ta Nigeria an yanke ta. Abin da ba mu saba ba, ba mu saba ba da shi, saboda yarjejeniya ce tsakanin mu da Nigeria. Shi wannan rishin wuta illa shi ba kaɗan bace.
Maza ba su iya kama mu, ba su iya kama yara. Mu ne cin su, mu ne shan su, mu ne sutura su, mu ne makarantar su. A tsadar rayuwa yanzu, abin da zaka ba yaron ma ya gagare ka. Namiji in ya mutu ta yi shi tun da safe sai kai har dare bai zo ba, sai ka yi kwance kawai namiji ya turo kyaure sa kaka ya zo ya yi kwance.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da saduwa da ku a yau Alhamis ta biyu a shekara ta 2024, da fatar an shekara lafiya. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Kamar yadda ɗaiɗaikun jama'a da dama ke ɗaukar waɗansu matakai da hankoron ganin sauyi a rayuwarsu a sabuwar shekara, haka ma al'umma ke neman ganin hukumomi sun ɗauki matakan inganta rayuwarsu. A yau, shirin Domin Iyali ya zanta da waɗansu matan aure a Jamhuriyar Nijar waɗanda suka nemi a saya sunayensu, saboda haka za mu gabatar da su da sunayensu na yanka, da suka hada da Zainaba da Yadi da Fatsima da kuma Zuwaira, waɗanda suka bayyana ƙalubale da iyalai suka fuskanta a shekarar da ta gabata da kuma yadda suke so hukumomin ƙasar su sa gaba bana, a hirarsu da wakiliyarmu Tamar Abari.
Wannan shekara dai da ta huce, to Allah ji kanta, Allah ji kan mutum, ban mu rasu ba ko ba haka ba, tunda tsakani da Allah shekara ce mai ƙalubale, hasali ma gare mu mu mata, saboda in muka ɗauki fanni fanni na rayuwa, mu muka yi shiga takura. Akwai fannin tsaro, fannin kiwon lahiya, fannin ilimi na yara, fannin likita. To wannan duka fannonin wannan, alhamdulillah, alhamdulillah. In kika ɗauko fannin tsaro na ƙasa, yaranmu ne soja ake kai su kan iyakoki saboda kare lahiya ta tsakanin ƙasa da ƙasa da kuma lahiya ta tsakar gida. Iyanmu ne ake kaiwa. In kika diba gungun nan nawa, in kika ɗauki wajen Tilaberi, kika ɗauki wajen Difa, wajen kai dukkan, in kika ɗauki Nijar ɗin inda babu takura, to ina jin sai dai in ce kamar mu nan Damagaram mu ne dai abin da sauƙi mai ɗan dama dama. Kuma ɗiyanmu ne soja ake kaiwa, kuma su ne suka zamana su da suke zasa kare ƙasa, kuma su ne suke fuskanta kashe-kashe, hare-hare, tunda dukkan dai in an je gurin kare ƙasa su ne ake samu kan fagen yaƙi. To kin ga nan an bar mana ɗiyanmu marayu, an kashe mana su, yara marayu an bar mu da su, an bar matanmu sun zama zawarawa da yawa. Wannan ma kin lura matsala ce, barin zawara da yawa ga yara marayu. Wannan shi kaɗai aka barka da shi ukuba ne. To ina ga ita kanta rayuwa, abin da za a ci a sha, ina ga ilmantar da yara, fannin likita kaka. Kuma bisa ga wannan abu ya zo na canjin yanayi, na canjin iko da ya shigo, aka sama ƙasar mu takunkumi. Wannan takunkumi da muka shiga, makwabtan mu, ƙasashen mu, amunan mu da muke tare da su na yau da gobe, ba tun yau ba, wanda muke raba wuya ko daɗi, ya zamana sun ɗora mana takunkumi. Shi kuma takunkumin nan, kinga babu magani a gida. Kin lura wannan rashin magani ya sa mace-mace a likita ba kaɗan ba ne. Bisa kan lahiya akwai matsala. In kika ɗauko fannin lakwal, to wutan ma da muke sha ta Nigeria an yanke ta. Abinda ba mu saba ba, ba mu saba ba da shi, saboda yarjejeniya ce tsakaninmu da Nigeria. Kuma wannan abin aka zo aka katse shi tsakaninmu da su. Shi wannan rashin wuta illa shi ba kaɗan bace, saboda di ba ki ga a likita in ana aiki, daga an cire wutan nan akwai da yawa sun mutu kan aihuwa, da yawa sun mutu ana musu tiyata. Kin ga kasuwanci da mata suke yi ya raunana. Nan ma ne mu kamar yanzu na ɗauka miki misali, mu nan jihar Damagaram, ina ne wurin kasuwar mu? Nan shiga Nigeria, ƙasa makwabciya wadda muke ta tare da mu da muke saye da sai da yau da gobe, Kano ce, daga Damagaram bisa zuwa Kano. To ƙetare iyakar ma ya zama na matsala.
Mata abin tausayi, an bar su da yara, saboda mata su ke tare da yara dare da rana. To kin ga shekarar nan mu sai mu ce alhamdulillah.
To yanzu bari mu koma wajen Malama Zuwaira.
Lalle ita wannan shekara ta tahi, amma ta.